Masu kallo, barkanmu da dawowa. Muna tattaunawa da Malama Maryam Bodyguard a cikin hiranmu a cikin wannan fili na Ga Fili Ga Mai Doki. Akwai matsaloli da ake ta faɗa na mata wanda ke ma za ki ga wataƙil kafin ki shigo an faɗe su.
Gaskiya ne.
Janyo magana da wasu abubuwa da ƙorafe-ƙorafe dai daga wurin 'yan kallo. Ba ki ji waɗannan ƙorafe-ƙorafe ba amma kuma kika kutso cikin harkar fina-finai?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Watan irin fassaran da ake ma 'yan fim, musamman irin mutanenmu wanda yake a ce Fulani, Hausa su sun fahimce mu. Bayi da kyau
Bai da kyau.
kuma bai dace ba.
Gaskiya ne.
A duk kowane sana'a, a duk wani abu na rayuwa, dole za a samu kurakuran da ba za a rasa ba. Za a samu mai hali mai kyau kuma za a samu mai hali mara kyau. Za a samu mai tarbiyya, za a samu mara tarbiyya. Amma gaba ɗaya sai an muna kuɗin goro, gaba ɗaya sai a ce ai kaza, ai duk wadda take fim mara mutunci ce. Wallahi inda har wasu za su san wata gidan da ta fito, to wallahi ba za su buɗe baki su ce mata wai ba ta da kamun kai ko wani abu ba ne.
Gaskiya ne saboda tarbiyya ko?
Tarbiyya. Wannan kalma kuskure ce kuma bai kamata a ce ana mana wannan fassaran ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So ɗan iska shi ba a iya gane shi a fuska ko kuma wani abu.
Ƙwarai da gaske.
Duk kowane irin abu akwai lalataccen abu. Babu abin da ya kamata sai dai a dinga cewa Ubangiji Allah ya shirya shine wannan abu. Kuma wannan fassaran da ake mana bai dace ba kuma ba haka harkar fim take ba. Duk wanda ka zo ka ga ya shiga fim ya zo ya zama ɗan iska ko a ce an ce ai wance jaruma kaza yanzu ta zama ƴar kaza kaza, ƴar shaye shaye, ƴar kaza kaza, to dama can lalatatta ce amma ba fim ya ɓata ta ba.
To Allah ya shirya.
Amin ya Allah.
Akwai abinci kala-kala da mutum ke so. Kin ga dai ke Bafulatana ce. Banda ƙosai, banda fura da nono, wane abinci ne yake burge ki kika fi son sa ki ci?
Gaskiya ne. Ya za ka cire mun kuma fura da nono?
Ya na cire fura da nono, na cire biredi, na cire ƙosai, banda su. Wanne kika fi so?
Ni kowane abinci ina so.
To ko in dawo da wayancan ɗin?
Da za ka dawo da su da zan fi so ɗan fura-furan nan da nonon nan dai.
To akwai kayayyakin sha irin na marmari ɗin nan. Wanne kika fi so a ciki?
Gaskiya ni babu abin da zan ce ba na sha ko ba na ci, sai dai in irin abin da ya shafi irin ko wani abu ne, ka san yanzu yanda rayuwar nan ta zama ɗan lalurori dai haka da ba a rasa ba, ɗan su olsa olsan nan na mata.
Gaskiya eh. Eh, musamman ire-iren ku yanayinku kun ga ku masu ɗan haske masu kuma yanayin abun nan akan ɗan samu laulayi a tare da ku.
Yawwa. A'a. To Allah ya yi.
Ko? Amin. Wato ke komai kina
Ni komi ina so, ba abin da nake tara.
turare fa, kina ta'ammali da turare? Wanne ne designer ɗinki a ciki?
Ni fa kamar yadda na gaya maka, in dai kan wannan abubuwan ne irin bani da tara, bani da choice da zan ce eh abu kaza na fi so, abu kaza bana so. Wallahi kowane wanda nake amfani da shi idan ya ƙare in na je ban same shi ba, to in dai na samu mai ƙamshi mai daɗi to ina siya.
Masha Allah. Akwai abin da matasa suke kira relationship.
Gaskiya ne.
Shin kin tsunduma kanki a wani relationship ko kuma ya ake ciki?
A'a.
Ke ƙwal kike?
Ba zan iya cewa eh bana soyayya ko ban taɓa yi ko wani abu ba. Amma dai abin da ya shafi irin wannan abubuwan gaskiya ban cika yin su ba.
Kina ganin bai cancanta ki ba ko ya?
A'a, ba wai bai cancanta ba ne. Ka san ba zai yiwu a ce ka kamo can, ka kamo nan, ka kamo can duk ka haɗe su guri ɗaya ba a lokaci ɗaya, ba za su taɓa yiwuwa ba. Dole ka kwantar da hankalinka, abin da ka sa gaba kana yin shi.
Gaskiya ne.
Yauwa shine.
Me ye burin ki nan da shekara ɗaya?
Ba ni da wani buri.
Babu. Ba buri.
Babu.
Ba komai. To wane hasashe kike wa industry ɗin nan da shekara ɗaya? Ita masana'antar da kike aiki a kanta.
Babu wani hasashen da nake yi wa wannan harka. Ni dai yanzu a ko nan gaba ko a yanzu, a duk lokacin da Allah ya bani miji na gari zan yi aure. Ba zan ce a'a sai na kai wani matsayi, a'a ko sai nan gaba, a'a ko sai na yi kaza, a'a duk inda Allah ya mun ina maraba da shi.
To ai ba kya soyayya, za ki samu miji.
A'a, ina zaune na haka nan mana, ba ka ganin mace na gida?
Miji kawai yana zuwa, miji tsinko shi ake a bishiya da ake samu?
Eh mana. Yanzun nan kai na sani ko za ka iya ce a ga wani ɗan uwana.
To,
Ana haka ai.
wato mutuƙa dai ke dai yanzu ƙofa a buɗe take.
In sha Allahu.
To Allah ya ba mai rabo.
Amin ya Allah.
Masha Allah. Kin taɓa samun kyauta ko wani karramawa sakamakon wani ƙwazo da kika yi a fim?
Wanda ya shafi kamar irin award kake nufi?
Kamar award, eh, ko ɗan wani abu haka.
Eh, to a gaskiya dai ban taɓa samu ba.
Tukunna dai, amma dai ana sa rai.
Ana sa rai insha Allahu.
Eh, musamman tun da yanzu ana ƙwazo, yanzu aka taso.
Insha Allahu.
Face me, akwai wani fim da ake tsammanin zai fito ne daga wurin 'yan kallo naki nan gaba wanda za su sa ido su kalla? Ko ya?
Gaskiya ne. Akwai fina-finai da yawa. Musamman ma akwai wani fim mai suna Muradin Raina wanda kamfanin Sharif Studio suka shirya. A gaskiya idan 'yan kallo suka kalli wannan fim, ko in ce masoya na, za su matuƙar son fim ɗin nan kuma za su ƙara ƙaunata saboda abin da aka yi a fim ɗin ya ba da ma'ana sosai da gaske.
Wato kin taka rawar gani sosai a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
100% ko 50%?
Duka kowane ma.
A'a, ki zaɓi guda ɗaya.
Kowane ɗarin to.
100%.
Eh.
To masha Allahu. Wace waƙa kika taɓa hawa a cikin fina-finai?
Akwai waƙoƙi da yawa.
Da dama. Masha Allahu. Kamar wacce da wacce?
Eh, kamar akwai wata waƙan Nura M Inuwa da na hau a wani fim mai suna Makauniyar Hanya.
Eh.
Ni da Adamu da Atete.
To. Eh. To ko shi ne mawaƙinki?
A'a.
Ba shi ba ne?
Ni kowa nawa ne.
A mawaƙan ma?
Mawaƙan ma ni kowa nawa ne.
A makaɗa fa? Har masu shafa hoda?
Dukkansu su ma. Insha Allahu.
Gaskiya ne. To ai ke kowa naki ne.
Kowa nawa ne.
To masha Allahu. Masu kallo, kun ji yadda hiranmu ta ƙare da kowa nata ne. Hajiya Maryam wadda aka fi sani da Maryam Kuta, Maryam Mina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Maryam Ibrahim wadda aka fi sani da Maryam Bodyguard. Watakan sunan da na fito da shi a cikin wannan fim shine Fauziya.
Ni sunana Munir, wanda aka fi sani da Munir Madadi. Ni ina lighting ne na wannan shiri da muke yi yanzu, ma'ana haska shirin da muke yi.
Sunana Abdulaziz Ɗansumon. Ni ne mashiryin wannan shiri mai suna Duduwa.
Da farko sunana Usman A. Jalingo. Ni a wannan aiki, aikina shine ni nake sarrafa na'urar ɗaukan hoto, that is camera, wato kuma ni ne cameraman na wannan aiki. Sunan aiki, wannan aikin da muke ciki wanda za mu fara a yau da yardan Allah, sunansa Duduwa.
Wallahi, wallahi ka haɗa ni da aiki. Bari in sa shi a aljihu. Da Friday na nan ka ban da kewa da wannan abin. So da ke ya fita yawon iskancin sa ne shi. Kaga ya tashi mu ja kujerar gaba sai ka koma bayan shi. Ko kuma mu fara da wannan. Mu fara da nan. Yanzu za ka tashi Babala, amma jiya na ji ka ce za mu je gidan su Suwaiba. Yanzu za mu tashi.
Sandan ne dogo. Alhaji Baballe,
Ka san akwai a lot of movement, so you know.
you can't do it.
I can do it. I can tsaya kawai. I should not do the movement.
Ba kai duk abin da kake yi. Amma yanzu ka ajiye abin a yake tambaya ko?
Eh, ina shafa mai.
It's a night.
It's a night, eh?
Kana so ka ƙara haske.
It's okay.
Eh. Babala, kana zaune already ai. Daga nan za ka tashi. Ka ji na faɗa maka ba? Amma jiya na ji ka ce za mu je gidan su Suwaiba. Daga nan za ka tashi.
To gaskiya a da zan ce maka ba mu da kayan aiki a Hausa Film Industry. Amma a yanzu sama da shekara irin 10 da ya wuce zuwa yanzu zuwa kuma nan gaba, kayayyakin aiki suna shigo mana, kuma bayan nan ana samun abun nan best cameramen a cikin Kannywood, musamman ce maka Hausa Film Industry. Bayan nan ni a ɓangare na I am best a yanzu ɓangaren a yanda nake a wannan aikin, Gabaki ɗaya zan ce maka da aiki da wannan aiki da muka zo kuma muka fara aiki na Duduwa. Zan ce maka ƙarfin aikin gabaki ɗaya zai zama to daga ni ne sai director ɗina.
Yanda yanayin aikin yake, gaskiya akwai wahala sosai matuƙa kuma, amma a cikin iko na Allah muna yin aikin yanda ya kamata, kuma aiki yana tafiya yanda ake so.
Akwai bambanci, an fara maka from Mark 3 ɗin zuwa D7. Mark 3 idan za ka iya samu alal misali direct 2K format na hoto, that is cinematic direct. Bayan nan kuma za ka iya samu with the setting na format da muke amfani da su, that is 25 zuwa PAL. So kaga a wannan ɓangaren ma za a samu quality picture. Ya danganci waye ne kawai yake kan wannan kyamara. If cameraman bai zama to professional kan aikinsa ba, ba za a taɓa samun abin da ake buƙata ba. That's it. To a da kamar yanzu aka ce maka irin Z7, Z5, to a Z7 da Z5 da Z1, wannan kyamarorin duka su ma akwai ɓangaren da za ga sarrafa sun aka yi da samu abubuwan da ake buƙata. Ita kyamara kawai komin girmanta, komin level ɗin kankanta, who is the cameraman? Da cameraman shi yake bambanta ingancin wannan kyamara da wancan kyamara. Ka bance ne shine kawai.